الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Asabar, 9 ga watan Sha'ban 1435, wace ta yi daidai da 7 ga watan Yuniyo shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Wajhu Shaba Bainal Yahudiyyati wa Shi'a. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 32, mun karkare ɗigo na shida. Muka ce yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa a kansa, zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa ta yiwu za ka ji wani na maganan Banu Umayya. To ba Banu Umayya ba ne yake nufi, Usman ibn Affan yake nufi radiyallahu an. Usmanu kuma yana ɗaya daga cikin wato surukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma shi Usman radiyallahu an shi ne wanda ya haɗa Alƙur'ani. Wannan shi ne dalilin da ya sa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, saboda a ce wasu Banu Umayya ne suka haɗa Alƙur'ani, kamar yadda suka faɗa a cikin Darba Haidariya. Suka ce mu 'yan Shi'a kada wani mutum ya kuskura ya kafa mana hujja da Alƙur'ani, saboda Usmanu ne ya haɗa. Shi ko Usman daga cikin Banu Umayya yake. An fahimci magana? To yau za mu tashi a ɗigo na bakwai. Yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa a kai, nasabul waladi ila Allah, jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗa. 'Yan Shi'a sukan jingina ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin a imma a wurinsu ‘ya'yaye ne na Allah, kamar yadda za mu karanto. Min al-ma'lumi badahatan annal yahud, wani abu ne sananne tun daga farkon fari. Malaman mantiq in ka sun ce a shay'ul badihi, wanda bai buƙatar nazari, wani abu ne wanda da ka kalle shi ka san haka yake. Kamar misali in ce abi akbaru minni, babana ya girme ni. Ai wannan wani abu ne badihi, haka yake. Al-wahid nisfu litnai, ɗaya shine rabin biyu. Wannan yana buƙatar nazari. As-sama'u fawqana, sama a saman mu take. Wannan wani abu ne ke buƙatar nazari. Ni ne na haifi ɗana. A to inda ɗana ne, ai ruwa zai haife shi. To wannan shine badihi. An fahimta? To wani abu ne sananne annal yahud, cewa Yahudawa nasabul walada ila Allah ta'ala, sun jingina ɗa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Famarratan sammau anfusahum abna Allah, wani karon zaka ji sun kira kansu ‘ya'yayen Allah. Wa ukhra, wani karon kuma yusammuna Uzairan bibnillah, suna kiran Uzairu ɗan Allah.
Iyadan billah. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh. Da Yahudawa da Kiristoci sun ce mu ‘'ya'yayen Allah ne kuma mafi soyuwa a wurinsa subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ba su ansa a gaba kaɗan, sai ce: qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. In an ce bashar, me ma'anansa? Mutum ko? To muna nan tafi da shi insha Allah. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu ɗa ne ga Allah, iyadan billah. Sannan Kiristoci sun ce Isa ɗa ne ga Allah, iyadan billah. Kaga da Yahudawa da Kiristoci duk sun jingina ɗa zuwa ga waye? To sai mu koma mu ji su kuma 'yan Shi'a yaya suka ce game da wannan jingina. Amma Shi'a, amma 'yan Shi'a, falamma aradu an yuthbitu tahrif al-Qur'an, a lokacin da suka yi nufin tabbatar da cewa Ƙur'ani ya jirkita, jarrahum dhalik, wannan abu sai ya ja su ila nasabil waladi ila Allah ta'ala, zuwa ga jingina ɗa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. فهذا عبد الحسين النجفي يقول، ga Abdul Hussein mutumin Najf yana cewa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya: al-yawma akmaltu lakum dinakum bi imamati, yau ne na cika sa muku addinin ku da imamancin Ali. Ayan ku haka take a wurin ku? Faman lam ya'tamma bi, don mutumin da bai yadda da imamancinsa ba, wa biman kana min waladi min sulbi, bai kuma yadda da limancin ɗana daga tsatsonsa ba. A fahimci magana da kyau. Don mutumin da bai yadda da imamancin Aliyu ba, waye ke wannan magana ne? Eh, amma wannan wai Allah ba aya ce wannan, wai Allah ne yake faɗin wannan. Eh, Abdul Hussein shine ya faɗi wannan magana cewa a faɗin Allah ko? To Allah ya ce yau ne na cika sa muku addinin ku da imamancin Ali. Faman lam ya'tamma bi, don mutumin da bai yi koyi da imamancinsa ba, wa biman kana min waladi, sannan bai yadda yayi koyi da ƴaƴaye na ba. Ƴaƴayen wane ne kenan? Ayyazan billah. Amma min sulbi, daga tsatsan shi, shi waye kenan? Shi Aliyu. Zain, kuna fahimtar magana? Ma'ana ƴaƴaye ne na Allah amma daga tsatsan. Ana fahimtar wannan magana? Ila yawmil qiyama, har zuwa ran alqiyama, fa ulaika habitat a'maluhum, waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka lalace, wa fin nari hum khalidun, sannan masu dawwama ne a cikin wuta. Inna Iblis, dukkanin aya ce, lallai Iblis akhraja Adama alaihi salamu min aljanna, ya fito da Annabi Adam daga cikin aljanna, ma'a kaunihi safwatallahi bil hasad, duk da kasantuwan shi Adam zaɓaɓɓen Allah ne, amma shaitan ya fito da shi da hasada. Fala tahsudu, kada ku yi hasada, fatahbata a'malukum wa tazilla aqdamukum, sai ayyukanku su lalace, sannan kuma santsi ya kwashi kafafunku. Wannan magana ta zuwa cikin Al-Ghadir fil Kitabi was Sunnati wal Adab, babi na biyu, fasali na 147. Fanzur, ka duba ka ga, kaifa nasaba al-ablah, yadda sakarai ya jingina alwalad, ɗa, ila Allah bi qawli, Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da cewansa min waladi, daga ‘'ya'yayena, min sulbi, amma kuma daga tsatsansa, ila yawmil qiyama, har zuwa ran alqiyama. Alaysa hadha kufran sariha? Shin wannan ba kafirci ba ne qarara? Fa anta min ajli al-aqidati za'ifa, kai Abdul Hussein, saboda gurɓatacciyar aqida, harabta min al-kabirati ila al-kubra, ka guje daga babba zuwa mafi girma. Wannan ismu tafdil ne, an fahimta? Min al-kabirata za a ce hadha kabirun wa hadhihi kabira. Ana iya ce hadha kabirun wa hadha akbar, hadhihi kabiratun wa hadhihi kubra. Jam'in sa sai a ce kubar, innaha la ihdal kubar. Don haka kai ka guje daga babba zuwa wacce tafi girma. An fahimci wannan? To amma wannan idan mutum bai je nizamiyya ba baya iya gane shi, sai ya je nizamiyya. Masana fiqh sun gane wannan magana. Wallahu ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qalu ittakhadha Allahu walada, sun ce Allah ya riƙe ɗa, subhana, tsarki ya tabbatar masa. Ballahu ma fi samawati wal ard, ai abin da ke sammai da ƙasa duka na Allah ne, kullun lahu qanitun, dukkaninsu masu jayuwa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine ya ƙagi halittan sammai da ƙasa. Anna yakunu lahu walad, ta ina zai samu ɗa, walam takun lahu sahiba, alhali ba shi da ma'abuciya. Wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci dukkanin komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, sannan masani ne da dukkan komai. Kaga Allah subhanahu ta'ala yana korewa kansa ɗa, saboda ni ne ke buƙatan ɗa domin idan na tsufa ya taimake ni. To shi Allah shi ke taimako. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin wa ma dhalika 'ala Allah. Ni da kai ne muke buƙatan ƴaƴa, saboda kana tafiya kana karewa, kana kuma tare abin da ba za ka cinye ba. To in ka kai wani certain stage, wasu shekaru, kana da buƙatan yaran nan su yi taking over. To shi ke badawa, wa zai bashi? Ana fahimta? Wa qal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sun ce Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi da. Ku duba ta'abirin duka idan kuna kallo can, wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu badi'u as-samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sun ce mai rahama ya riƙi da. To me yasa suke ta cewa walad walad, da da da? Saboda su mutane ne ko aljanu ne? Mutane ne. Ashe kuwa kenan kaga an sun tashi ta'abiri ba za su ce Allah ya riƙi mala'ika ba. An fahimci wannan? Saboda suna magana ne da abin da suka sani. Kama arsalna fikum rasulan minkum, don haka shi manzon ma in zai zo, zai zo ne daga jinsin mutane. Annabi Ibrahim da ya tashi sai ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, daga cikin su. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum, daga cikin su. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, daga cikin su. An fahimci wannan magana? Ashe kenan kaga tunda mu'amalar su duk jama'a ce, ba za su ce Allah ya riki mala'ika ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Shi yasa Fir'auna da ya tashi, an fahimci wannan, sai ce anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana. Mutane ne irin mu za mu yi imani da, saboda mala'iku ne suka je mishi ko mutane? Mutane. Wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan. Me yasa Allah ya aiko mutum? Ashe bai aiko waye ba? Ba mala'ika ya aiko ba.
Muna fahimta? Sannan can suka ce wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun. A to a saukan mashi da mala'ika mana, shi ma ya zama tare da shi, saboda shi manzon da ya zo musu wane ne? Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu wala labasna alaihim. To da kanshi sai ce kai duk ga yawa duniya, qul innama ana mislukum, amma abin da ya bambanta ni da ku yuha ilai, ni mutum ne irin ku ana, amma abin da ya bambanta ni da ku ana yi mani wahayi. Shi yasa da suka tashi mai da martani su wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn, saboda mutumin da ya zo musu ai ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne. An fahimci wannan magana? To duk wanda kaji ya faɗi wata magana daban saɓanin wannan bai san Qur'ani ba. Annabi mutum ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da nassin Qur'ani, sai dai shi ana masa wahayi. To amma ka san wanda bai san Qur'ani ba zai iya gane wannan ba. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mutanen Annabi Yusuf, matayen nan da suka tashi da suka zo, wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha ma hadha, kai wannan da yana tunanin ba mutum ba ne saboda kanshi ya wuce hankali. Ana fahimta wannan magana? To ashe ko ta ina ne zai zama da cewa annabi ya zama wani abu daban alaihi salatu wasalam? To duk wanda ka ji wata magana daban wanda kila kana iya jinta, to dama bai san Qur'ani ba. Dan duk mutumin da ya haddace Qur'ani ya sansa yana da hadda, ga ayoyi sun fi 100 wanda suke magana bashariyatu rasul alaihi salatu wasalam, ba zai kama wata magana daban ba. Shi yasa su ma suka cewa walad walad ɗa, saboda jinsin su da suka saba ganin sa ne. Ana fahimta? Annabi sai sake jaddada wannan ma'ana ce ka gaya masu qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama. Inda mala'iku ne a cikin ƙasa suke yawo, to da mala'ika za mu sako da shi ya zama manzo. To amma tunda ba mala'ikun ba ne, wani jinsi ne ke doron ƙasa? To sai a sako da mutum daga jinsin su. Kuna fahimta? Shi yasa suke cewa walad walad walad, ɗa ɗa. Malamai na fahimta? Can kuma suka ce faqalu abasharan minna wahidan nattabi'u, mutum ɗaya daga cikin mu za mu bi shi. Ashe mutum ne ko aljani? A'a. Muna fahimta malamai? Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan, in kin ga ɗaya daga cikin suwaye mutane, to sai kuma ce ya zama mutum nan kuma ya zama wani abu daban. Kuna fahimta? Mu koma kan karatu. Laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wani abu mai girma. Takadu samawati yatafattarna min, sama tana dab da ta kyakkece, watan shaqqul ard, ƙasa ta tsatsage, wa takhirul jibalu hadda, sannan duwatsu su nike su zame gari. Mai yasa? An da'u lirrahmani walada, saboda sun kira ɗa ga Allah, sun kirayi ɗa sun jingina ga Allah. Shi yasa Allah duk da ya tashi kore waɗannan abubuwa sai yake cewa wa ma kana li basharin, wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Kaga a can bashar, nan kuma annas, saboda shi bashar din daga jinsin su wane ne? Sannan sai ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mit fa humul khalidun. Wani mutum gabaninka, ashe kenan duk mutane ne ake aikawa. Ana fahimta malamai? Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bayyuwa ga mai rahama ya riki wani ɗa. Kaga suna ta maganan walad walad. Zarni wa man khalaqtu wa ja'altu lahu malan wa banina wa mahattu lahu thumma yatma'u an kalla innahu kana li ayatina sa'urhiquhu innahu fakkara faqutila kayfa thumma qutila kayfa thumma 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 wa qala in hadha in hadha.
Illa qaulul bashar. Ba ma magana, wannan maganar mutum ne, saboda shi ɗin nan jinsin suwaye. Muna fahimta? Shi za ce maka, yani in ka kalli shi'a, ba su san ƙur'ani ba, saboda ba su da ƙur'ani, ko da yake dan ba su yarda da shi ba ne, shi yasa ba su haddansa. Ka gani wani zubin kaji ga ɗa an jingina, sannan kuma a ce abokanan Allah. Allah na da abokanan, iyazan billah. Wannan aqida irin ta shi'a kenan. Ayoyi kuma da yawa suna tabbatar da cewa law kana fihima alihatun illa Allah, qul law kana ma'ahu ilahun alihatun kama taquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi subhanahu wa ta'ala amma uluwan kabira. Kaga duk ya kora wannan, sai wani ya ce maka a'a, baya ga ƴaƴaye da aka jingina ka ce a'a, ai Allah ma yana da abokanai, wai su ne a imma fa, kamar da muka karanto a baya. Magana tana da girma in bacin wazi. Shi yasa ga karuwa mun samu wani bawan Allah yanzu nan ina abin ga alola ya kawo mani Mafatihul Jinan, ya ce duk kayan tsiyan nan ya bari, ya yaki ce ya tuba, shi ma ya daina. Ga sunan Mafatihul Jinan duk kuna kallon su an. Sannan akwai wata baiwar Allah, ita ma mun samu karuwa, ta musulunta. To wannan duka taimako ne da Allah subhanahu wataala. Yadda zaka gane shi an nan ba musulunci ba ne, akwai yaro da ya samu mahaifinsa, mahaifinsa yana dan abun hannu, mahaifin dan shi'a ne, sai ya riƙe dan saboda tallafi da yake dan bashi, saboda tallafi da yake dan baiwa dan, ya ce sai ka bai sai kai shi'a. Yaron sai ya zo ya sami wani malami daga cikin malaman sunna, ya ce malam, ni zan bar shi'ancin nan. Ya ce dama kana shi'a? Ya ce eh, amma ka ji babana ya ce wai ba zan bari ba. Ya ce to me yasa kake so ka bari? Ya ce ka ganni nan ni saurayi ne, ban taba aure ba, amma kama da ga matan aure da 'yan mata ba wacce ban sani ba. To malam, wani addini ne wannan? Kuma a haka shi babana yake so mutu. To ni na ɗauki matakin sai dai ya hana ni abin da zai hana, amma sai na bar shi annan. Muna fahimta? To aqidun mutanen fa kenan. Wa fil hadith, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim alaihi ma rahmatullah, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce laisa shay'un asbara ala adhan sami'ahu min Allah. Babu wani da ya fi Allah haƙuri akan cuta da yake ji. Innahum la yad'una lahu walada, su mutane sukan kira ɗa su jingina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ke baiwa mutane lafiya kuma shi ne ke azurta su, amma duk da haka bai hana su ce Allah yana da ɗa ba. Muna fahimta? Aqida ta takwas wacce 'yan shi'a suka yi gamayya da Yahudawa da Kiristoci a kai, albada. In an ce ba da ya bayyana, yabdu yana bayyana. Wa ba da lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. To albada bayyana, amma ma'anarsa a wurin 'yan shi'a, wato Allah yana iya gano abu bayan abun ya ɓoye masa, ko kuma ya jahilci wani abu, ko kuma ya ɗimauta, ko kuma ya rafkana. Shi ne ma'anan ba da. Yanzu kaga kamar ni misali a matsayina na mutum, ƙila ina iya ajiye alkawari da kai saboda abubuwa in manta, ko kuma a'a mu tsai da magana sai kuma ga kai ga abin da ya dace in yi ba haka ya kamata in yi ba, ba yana samun mu ba. To sai suka ce albada Allah shi ma yakan yi haka. Wannan irin aqida ce irin ta mu'tazilawa, dan su suke cewa Allah subhanahu ta'ala, wato ɗaliban Wasil bin Ata wanda ya fanɗare ya koma can gefe, da yana ɗaya daga cikin ɗaliban Al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu, sai ya fanɗare tawaye ya koma can, suna cewa wai ba komai Allah ke sani ba, ayyazan billah.
Wai Allah yakan san abu ne a lokacin aukuwarsa, amma in bai auku ba to Allah baya sani. Ana fahimta? Sai suna ta ƙoƙarin kafa hujja da ayoyin Qur'ani, ta'wil batil. Wai am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Saboda lamma a larabci tufidu nafi, tana amfanar da korewa ma'a mudawamatil istimrar fil amal, tare da ci gaban aiki. Wai ai ga Allah da kanshi ya ci, shin kuna tunanin ku shiga aljanna walamma ya'lamu Allah, har yanzu Allah bai sani ba? Sakaran ya manta cewa lamma a cikin Alqur'ani tufidu tahqiq, kaman qad kashi huɗu ne a larabci. Akwai taksiriya, akwai takliliya, akwai tahqiqiyya, sannan kuma akwai takribiyya. Muna fahimta? Malamai a larabci suna cewa idan qad ta haɗu da fi'l mudari tufidu taqlil, tana amfanar da karantawa, kamar at times ko at times misali. Kamar ce qad yakunu kaza, at times yakan iya faruwa ya zama kaza. To amma a cikin Alqur'ani idan qad ta haɗu da fi'lul mudari ba taqlil take amfanarwa ba, sai dai a wurin Mu'tazilawa da 'yan Shi'a tana amfanar da ainihin tahqiq. قد يعلم الله المعوقين منكم والقاعلين لإخوانهم هلما. Anan qad alima Allahu al-mu'awwiqina ne, Allah ya sani, ba wai haƙiƙa Allah yana kan iya sani ba. An kai haka ka jingina wani abu ga Allah daban. Muna fahimta? Wa ma'anaha, ma'anar ba da, aljahalatu wan nisyan, jahiltan abu da mantuwa. Aw ilmu ma lam yakun ya'lamuhu Allah ta'ala min qabl, koko shine Allah ya san abin da da can bai san shi ba. Wa amma tamamu ma'anaha inda Shi'a, amma cikan ma'anarsa a wurin 'yan Shi'a, fa yaqulu Sayyid Tayyib al-Mawsawi a cikin ta'liqinsa a cikin Tafsir al-Qummi, babi na 1, sa'ifa ta talabinan fasali na 39, naqlan min aqaid shi'a, na cirato ne daga aqaid shi'a, sahifa na 314, yana cewa ma'anansa fa haqiqatuhu fil lugha. Wa amma al ba da, amma ba da, fa haqiqatuhu fil lugha, a ƙara tawun aure, haƙiƙaninsa a cikin lugha az-zuhur, shine bayyana, abu ya bayyana. Kama yuqal, kamar yadda ake cewa ba da lana surul Madina, bango ko katangar Madina ta bayyana mana. Wa qad yusta'malu fil ilmi bishay, ana iya amfani da shi a cikin sanin wani abu ba'da an lam yakun hasila, bayan da can abin bai auku ba. A fahimci magana, ana iya amfani da ba da a matsayin ilimin da ake iya sani bayan da an jahilce shi. Shine ma'anan ba da a wurin 'yan Shi'a. Kuma abubuwa da yawa mun karanto da ku a cikin Shi'atu was Sunna, cewa wata rana Abu Ja'far ya zauna yana magana, sai yake barin wasu ci in ba shi ga wanda zai kamata ya hau kujerarsa. Shikenan sai ya zamana wanda yake ba da wasu cin a kansa sai Allah ya anshi ransa. Sai yake cewa lallai Allah subhanahu wata'ala wani abu sabo ya bayyana masa akan wannan yaron, shi yasa ya anshi rayuwarsa, wanda da can bai sani ba, wai ayyazan billah. Wa amma yahud, amma Yahudawa, faqalu, sai suka ce fi tauratil munharafa, a cikin attaurar da aka jirkita. Wa ra'ar Rabb, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gani anna sharran nas, cewa sharrin mutane, qad kathura 'ala al-ard, ya yawaita a doron ƙasa. Wa anna kulla tasawwuri afkari qulubihim, sannan sai ya bayyana, Allah ya gano, in ji Yahudawa fa, iyazan billah, cewa dukkanin juyin tunanin zukatan mutane Innama huwa sharrun fi jami'il ayyam, dukkaninsa sharri ne a cikin dukkanin kwanuka. Fanadima rabb, wai sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi nadama annahu amila al-insan, dan me ya halicci mutum alal ard, akan ƙasa, wa ta'assafa fi qalbi, sai ya baƙin ciki a cikin zuciyarsa. Faqala rabb, wai sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa amhul insan, zan share mutum alladhi khalaqtu ala wajhi al-ard, wanda na halicce shi a doron ƙasa, zan kankare shi in share in nike shi. Al-insanu ma'al baha'i, da mutum tare da dabbobi, wa dabbabat, da dukkanin abin da zai hau ƙasa, wa tairu sama, da tsuntsaye na sama, duk zan koma in halakar da su saboda na yi baƙin ciki, da na san zan halicce su su yi haka da ban halitta su ba, amma saboda rashin sani na, iyazan billah, wai Allah ke faɗa, saboda rashin sani na sai na halicce su. Li'anni nadimtu ala khalqi lahum, don ni na yi nadamar halittan waɗannan abin nan mutane da kuma ainihin abin nan tsuntsaye. To wannan an gamu da 'yan shi'a wannan ko ba gamu ba? To ka ce muni mai wannan itiqadin, ka ce mun da shi wai musulmi ne? Fa ma'ana hadha inda kullum min al-yahudi wa shi'a, ma'anan ba da a wurin kowane daga wurin Yahudawa da 'yan shi'a, annahu yajuzu ala Allah at-taysh wal jahl wan nisyan, ɗimuwa da jahiltan abu. Hadha inda kullum min al-yahudi wa shi'a, ma'anar wannan a wurin dukkanin Yahudawa da 'yan shi'a, annahu yajuzu ala Allah at-taysh wal jahl wan nisyan, ɗimuwa da jahiltan abu da rafkannuwa da manta abu duka yana halatta a wurin Allah, iyazan billah. Kama annahu yajuzu an yaghfula an jullil ashiya'i fi malakuti, kamar yadda yana halatta ga Allah ya rafkana daga abubuwa da yawa a cikin mulkinsa. Allah kuma ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi baya riskar Allah bare a ce yayi bacci, amma sai zanto a wurin 'yan shi'a yana halatta Allah ya rafkana daga abubuwa da yawa daga cikin mulkinsa. Wa hadha yatanafa ma'a ma qala Allah ta'ala, wannan abu yana cin karo da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah yana cewa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah yana sanin abin da ke gaba ga mutane da abin da ke bayansu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi, mutane ba su kewaye da wani abu na ilimin Allah illa bima sha, face sai abin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya sanar da mutane. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi innaka anta allamul, kai ka san abin da ke raina, ni kuma ni ban san abin da ke naka ba. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul wa huwa al-latiful khabir. Gannai ba su riskansa, amma sai aka ce yana ɗimuwa, yana mantuwa, yana rafkanuwa. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Lokacin da Fir'auna yake tambaya Annabi Musa, qala fama balu al-qurun al-ula, qala ilmuha fi kitab, qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Kace sanin labarin magabata yana wurin mahalicci na subhanahu wa ta'ala a wurin littafi. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu Ummul kitab. Ummul kitab ɗin nan shine wato kitab ɗin nan. La yadhillu rabbi wa la yansa, mahalicci na baya bata baya kuma mantuwa. Amma yan shi'a sun ce yana mantuwa yana rafkanuwa. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard, daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓoyuwa a cikin sama ko ƙasa ta ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala asgharu min dhalik, kai abin da ma bai kai ƙwayar zarra ba, wala akbar, abin da ma kuma ya fita girma baya kasancewa illa fi kitabin mubin, face a cikin wani littafi mabayyani. Can kuma yake cewa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha wa ya'lamu ma fil barri wa ma tasqutu min warqatin illa wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil Wa ma tadri nafsun madha wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin inna Allaha alimun khabir. Masani ne kuma mai ba da labarin abin da ya ɓoye. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Man a nan tana iya ɗaukan fuskoki guda biyu. Tana iya ɗaukan fa'iliyya, tana iya ɗaukan maf'uliyya. Idan ka fassara ta a matsayin fa'il, ita ce ta aikata aiki. Ala ya'lamu man khalaq, shin wanda ya halitta bai san abin da ya halitta ba? Wa huwa al-latiful khabir, bayan shine masani mai tausayi ya kuma ba da labarin abin da ya faku? Ko a'a, ala ya'lamu man khalaq, shi Allah bai san abin da ya halitta ba? In ka fassara ta a matsayin maf'uliyya. Amma an ka fassara ta a matsayin fa'il, shin wanda ya halitta bai san abin da ya halitta ba? Fa'iliyya. Maf'uliyya, shin Allah bai san abin da ya halitta ba? Muna fahimta? Wa fil hadith, ya zo a cikin Muslim da Ibn Majah an Abi Musa radiyallahu an, inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah subhanahu wa ta'ala baya bacci, bai kyautu ga Allah ya bacci ba, saboda bacci sifa ce ta gajiyayye. Yakhfidu al-qist wa yarfa'u, Allah yana ɗaukaka adalci kuma yana sauke shi. Yurfa'u ilayhi amalun nahari qabla amalin layl, ana ɗaukaka masa ayyukan yini gabanin ayyukan dare. Wa amalun layl qabla amalin nahar, sannan kuma ana ɗaukaka masa ayyukan dare gabanin yini. Ma'ana kafin ku aikata ayyukan shi ya sun je gare shi, ya san abin da za ka aikata. Ba ku fahimta ba? Yanzu ba gobe ba ne muke fuskanta? Kafin goben shi ayyukan duk da za mu yi sun tashi zuwa gare shi. Ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Ya ga gani duka tun kafin a halicci duniya da shekaru 50,000. Ana fahimta? Hijabuhu nur, shamakinsa shine haske. Law kashafa, da Allah zai yaye wannan shamaki subhanahu wata'ala, la ahraqat subuhatuhu, la ahraqat subuhatu wajhi. Ha'un ɗin nan ta farko a goge ta. La ahraqat subuhatu wajhi man taha ilaihi basaruhu min khalqi. Da Allah subhanahu wata'ala zai yaye wannan haske nasa, to da hasken fuskarsa kaɗai da ta ƙona duk abin da idanunsa ya kai daga cikin bayinsa. Ma'ana da zai yaye haskensa, to iya ganinsa daga cikin halittunsa iya abin da za su ƙone kenan. Ana fahimta? To kaga wannan ita ce aqida mu ta ce Allah subhanahu ta'ala baya rafkana, baya dimuwa, bai kuma kyautu, bai dace ga Allah ya wannan ba. Amma aqidar shi Allah yana rafkanuwa, yana iya gano abu bayan da abun ya ɓoye masa. Shi yasa ma suke cewa daga rashin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala iyazan billah bai gane ba, ya zanto bai yi wa annabi alaihi salatu wassalam bayanin wa ya kamata ya zama Imam bayan annabin ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arraja'a, kome ko dawowa bayan an mutu, shine a Hausa muke cewa menene? Fatalwa. Ai wane ya mun fatalwa. Fatalwa ba mutum ba ne yake mutuwa ya dawo. To yan Shi'a suna da wannan kudirin irin na maguzawan abin nan India. Ka san akwai wani yanki na India, Hindus, su suna bautan gumaka, abin nan saniya, ba a hawanta, ba a sa ta huda, sai dai a ta bata abinci, in ta mutu sai a kona ta. To suna da irin wannan i'tiqadi, mabadi din su ne, abun i'tiqadin su ne, kudirin su ne. Wa ma'anaha, ma'anarta kamar yadda zuwa cikin awailul maqalat, sahifa falle na 46, raj'atu kathirin min al-amwat ila ad-dunya qabla yawm al-qiyamah.
Dawowar da yawa daga cikin mamata zuwa ga duniya kafin ran alqiyama. Kun san abin da yasa 'yan Shi'a suka kawo na aqida? Saboda suna son su tabbatar da cewa Alhassan al-Askari, liman na 12, yana nan a raye. Kun san mun karanto sun ce ko da ke sun saba a lokacin da aka haife shi. Wasu suka ce an haife shi a shekara ta 255, wasu suka ce da 54, wasu suka ce da 56. Ba shi muke so mu ce ba. Idan ba su kawo wannan aƙida ta fatalwa ba, ana fahimta? To babu yadda za a yi yanzu a tabbatar da cewa yana raye. Shi yasa yanzu yana nan a raye a ainihin wannan abin ga kududdufi Sardab, yana cikin Kurfi a ɓoye. Kuma in bacin shaidan da ya mantar da ni, da na zo muku da irin nau'o'i, amma wani lokaci insha Allah za mu haɗu, zan zo muku da irin wasiƙun da wasu daga cikin ɗaiɗaikun malaman Shi'a suke zuwa su gabatar mishi a cikin Kurfi, sannan kuma shi ma ya ba su ansa. Kuma inda a ce ɗauka ake yi a TV mutane suna kallo, to da mun nuna musu hoton wannan wurin, dan kamar yadda rauda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take a Madina, haka suke zuwa su ajiye kuɗi sannan su shiga a mammatsa a shiga sannan a yi nafila. Hoton da Ibrahim Najjar ya zo da kun gan shi, kuma inda a ce gani ake a TV da mun sa mutane sun gansa. Muna fahimta? Wa hadhihi aqidatun yahudiyyatun bahta, wannan aqida ce ta Yahudawa tsantsa. إذ إن أول من قال بها هو عبد الله بن سبعين اليهودي. Da min na farkon wanda ya fara faɗin wannan aqida ta dawowa bayan an mutu shine kakansu na farko Abdullahi ibn Saba. Falaqad kana yaqulu bi raj'ati Ali alayhi salam, ya kasance yana cewa Aliyu zai dawo radiyallahu anhu. To yin Aliyu zai dawo misali, shi Muhammad bin Hassan al-Askari ba shi ya kamata a gani ba yanzu. Imamul awwal, liman na farko, shine ya kamata a ce nan. An fahimci wannan? Walamma balagahu wafatu Ali, a lokacin da rasuwar Aliyu alaihi salam ta isa gare shi, qala lilladhi na'ahu ilai, sai ya ce wa wanda ya bashi labarin rasuwar: kazabt, kai ƙarya. Law ji'tana bi dimaghi, da zaka zo mana da kwakwalwarsa, fi 70 surra, a cikin tashi ko ƙoƙo 70, wa aqamta ala qatlihi 70 adla, sannan ka tsaida adalai mutum ɗaya ɗaya har 70 akan Aliyu ya rasu radiyallahu an, la'alimna annahu lam yamut, da dai mun san cewa Aliyu na radiyallahu anhu bai rasu ba, bai mutu ba, wa lam yuqtal, sannan ba a kashe shi ba, wala yamutu hatta yamlika al-ard, ba zai mutu ba har sai ya mallaki ƙasa. Wannan magana ta zo a cikin Firaqu Shi'a, sahifa falle na 20. Fabnu Sauda, ɗan ‘yar baka, dama lakabinsa kenan. Kaga wannan ita ce wato shine sirrin da yasa kake ganin duk ɗan Shi'a za ka shi da baƙaƙen kaya, saboda lakabin kakansa ɗan ‘yar baka. Shi yasa na ce muna dab da za mu sana gaba kaɗan a yi hattara da sanya baƙaƙen kaya, dan da mun ganka za mu yi tsammanin ko daga cikin mutanen ne. Na'am, to kun ga kurfin nan ku na zaune. Wannan shine kurfin, za mu nuna shi insha Allah bayan karatu, da yake ba ɗauka ake a TV ba. Bayan karatu za mu nuna saboda lokaci. Muna fahimta malamai? To a don haka sai ya zamana cewa duk ɗan Shi'a zaka gan shi tun daga Iran har a duk inda suke zaka gansu da baƙaƙen kaya saboda laƙabin kakansu ɗan ‘yar baƙa. Ko kana ganin ɗan Shi'a da wasu kayayyaki ba baƙaƙe ba? To ya tabbata kakansu shine Abdullahi ibn Saba. Dan gashi Ibn Sauda, ɗan ‘yar baƙa. Ana fahimta? Awwalu man qala bi hadhi, shine mutum na farko da ya fara faɗin wannan aqida. Wa kana yaqulu bi dhalik wa huwa ala yahudiyyati, ya kasance yana faɗin haka lokacin da yake yahudancinsa. Thumma naqala hadhihi al-fikra, sannan ya cirato wannan tunani ila al-islam, zuwa ga musulunci.
Wa min qawlil Yahudi fiha, yana daga faɗin Yahudawa a game da abin da ya shafi raja'a, fatalwa, a mutu a dawo. Inna nabiyya Ilyas, wai lalle annabi Ilyas, sa'ida ila sama, ya hau sama, wasa ya'ud, da sannu zai dawo, wa yu'idu ad-din wal qanun, sannan zai sabunta addini, sannan kuma ya sabunta dokoki. Kaga wannan ya kama da faɗin yan Shi'a a cikin wasu wurare kamar Biharul Anwar na da sauransu, wanda suke cewa Mahadi zai dawo. Idan Mahadi ya dawo, zai yi shari'a ne da hukuncin Annabi Dawud. Ana fahimta? Saboda duk alaƙar gaba ɗaya duk dama can ne gaba ɗaya. Ba ma shari'ar nan ta manzon Allah, a'a, zai yi hukunci ne da shari'ar Dawud ba da Qur'ani ba, saboda Qur'anin ba su yarda da shi ba. Muna fahimta? Wa amma Shi'a, amma in Shi'a, faqalu, sai suka ce laysa minna man lam yu'min, a sanya wa damman nan sukun, man lam yu'min bi karratina wa yastahilla mut'atana. Duk mutumin da bai yarda da cewa in mun mutu za mu dawo ba, wannan ba shi tare da mu a duniya, ba shi tare da mu a lahira. Duk mutumin kuma da bai halatta mutu'a ba, zina da matayen aure da 'yan mata, wannan shi ma ba shi tare da mu a nan duniya, kuma kada Allah ya haɗa mu da shi a lahira. Wannan magana ta zo a cikin Man La Yahduruhu al-Faqih. Wal ishkalu huna, rikitaccen abu a nan, huwa shine law kana ahadun yajidu hadha al-maqam, da a ce akwai wanda zai samu wannan matsayin, lamakan, da ba fa zai zamo ba illa annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sahabata min ba'di, da annabi ne zai samu wannan matsayin da kuma sahabbai a bayansa. Annabi ne kamata a ce in ya rasu ya dawo, misali sahabbai ne a ce in sun rasu sun dawo. Walakin dhalika lam yakun, amma wannan bai zamo ba. Kuma har ga 'yan Shi'a, menene yasa ba a ce Aliyu yana raye ba, sai aka ce Muhammad bin al-Hasan al-Askari? Sauran a'imman a ina suke? Wa in dalla ala mithli hadha hadith, idan ko ka samu wani hadisi wanda ya nuna cewa annabi yana raye a yanzu alaihi salatu wasalam, fa imma wahin da'if, ko dai hadisi ne mai rauni sakakke, au mukhtalaqul mawdu', ko kagagge ne wanda bai da asali. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala innaka mayyitun wa innahum. Ka gani? An fahimci wannan magana? Wallahu ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, har dai idan mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ce ya Allah ka maishe ni, kai ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ko dai ni na samun aikata kyawawan ayyuka cikin abin da na baro. Kyalla, a'a, ma nunazzilu mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idhan ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ولو نزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا. In dai mala'ika ka gan shi ya ganka wannan ranar, sai dai ka zama wani abu daban. Kalla, a'a, innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce ta fatar baki. Wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ashe kenan da wannan za mu fahimci cewa duk mutumin da ya mutu, in dai ya mutu, to kuma sai dai in har an kai wani. An fahimci wannan? Sai dai waɗanda Alƙur'ani ya kawo mana labarin su. Qala kam labist? Qala labistu yawman aw qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam wanzur ila ta'amika wal naj'alaka ayatan, har zuwa ƙarshen ayoyi. In ba irin su ba, to babu wani mutum da zai mutu a ce an gan shi. In ko ka gan shi, ba mutuwan yayi ba. Ana fahimta malamai? Bari buga maka misali. Kai ne an zo za a wanke gawa, ana wanki, ana wanki, sai ka ji wani ɗan gurnani, kaga za ka ɗan daidaita ka abin nan.
Sai ka ce, haba Malam Haruna, kai hadda kai za a wanke ni? A wani hali za ka tsinci kanka? Za ka tsaya koko za ka rubuta da kare? Saboda duk mutumin da ya mutu baya motsi, bare a ce wai yayi magana har ya dawo. An fahimci wani magana? To amma ka san yadda nace Sheikhul Islam yana cewa la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal muru'a. Dan shi'a baya zama dan shi'a sai ya rasa hankali, hankalin sai ya fita. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, idza mata al-insanu qata'a amaluhu illa min thalath. Idan mutun ya rasu, ayyukansa duk gaba ɗaya sun yanke sai guda uku: sadaqatun jariya, sadaqa mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi, aw waladun salihun yaɗu la, ko kuma wani yaro nagari wanda yake masa addu'a. Walakin alqadiyya, amma dai kaga wannan mas'ala, wannan magana, qadiyatul ilmi wal amal, mas'ala ce, magana ce ta ilimi da aiki. Qadiyatu tauhidi wal ikhlas, mas'ala magana ce ta tauhidi da tsarkin niyya. Fa innaha la ta'mal absar, ba idanuwa ba ne suke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, inna ma kawai wato zukatan da suke cikin kiraza su ne waɗanda suke makancewa. Gashi zan faɗi wasu website waɗanda ya kamata a koma domin a ga kafirci da shirka irin na 'yan shi'a, don ka tabbatar da mutanen ba musulmai ba ne. Na farko akwai www.dd/sunna.net. Zan faɗa da sauri saboda lokaci kada ya riske ni. Na biyu, www.fnoor.com. Na uku, www.alburhan.com, Alburhan. Na huɗu, www.wylsh.com. Na biyar, a za a yi haƙuri daga baya a ansa saboda lokaci ya tafi, muna son kuma masu saurare su ji. www.khomeini.com, Khomeini khomainy.com. Na shida, dhr12.com, dhr1212.com. Na bakwai, www.albaina.net. Na takwas, www.ansar.org. Na tara, www.almanhaj.com. Na goma, www.isl.org.uk. Sai na 11, www.almahdi, amma mahdi din lalmhdi.com. To waɗannan ɗaliban sunna a koma duk irin badakala da fitsara da bambaɗewa da 'yan shi'a suke za a samu a wannan website ɗin. Kuma abin da nake nasiha da shi shine duk wanda ya samu ya ƙoƙari downloading ya baza islamiyu saboda mutane su gani. Wannan amana ce na ɗaura a wuyanka kai yanzu da kaji da kuma mai sauraro wanda zai ji wannan karatu. A ƙarshe kuma muna fata Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya raya mu cikin imani, ya kashe mu cikin imani, ya tashe mu da imani. Kuma har kullum muna miƙa godiyarmu ga Malam Umar, malamin kurame, yadda yake jawo ayarinsa ya zo ya zauna don ya fassara musu wannan karatu. Allah ya bashi ɗimbin lada wanda bashi da iyaka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sha'ibu ne yake tambaya wannan ma'anar.
Na'am. Rafidna wato shine yan shi'a kenan. In an ce rawafid ko rafida duka su ne yan shi'a. Na'am.
Akwai masu tambaya cikin abin da muka karanta? Na'am.
Cikin abin da aka karanta, shi Sha'ibu ya ce to kamar inda malam ya karanta cewa 'yan Shi'a suka ce imami na ƙarshe idan ya dawo zai aiki da littafin Annabi Dawud.
Na'am.
Sai Shabi ya ce to ina suka bar Aliyun nasu? Maimakon su ce ma abin nan Mahadi ya zo zai aiki da limamin Imamu Awal, sai kuma ya aiki da na Annabi Dauda. Bayan sun ce a Kur'anin nan Aliyu ne ya sani, ainihin cikakken Kur'anin nan Aliyu ne ya sani, to me yasa ba za Aliyu ba zai aiki da wannan, Mahdi ba zai aiki da wannan Kur'anin ba, sai littafin Annabi Dauda? Tambayan da yake ne.
Kaga wannan tambaya ce mai ma'ana, tunda sun ce Qur'ani wanda ya san shi shine imam, to kamata ya Mahadi in ya zo ya nemi Qur'anin nan na Mahadi. To amma da yake abin duk boroso ne da kwashe-kwashe, ba wai sun yarda da Qur'anin ba ne, Qur'anin ba wani abu ba ne a wurin 'yan Shi'a. Muna fahimta wannan magana? Shi yasa sai aka rasa wanda za a kamo, aka ce ai wato abin nan ya tafi zai aiki da abin ga Annabi Dawud, saboda ya tabbatar maka da rashin yardansu da Alƙur'ani. Allah ya ba mu ganewa. Na'am, akwai tambaya? Na'am. Abin da kake roƙo. Na'am. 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 Gaskiya ne. To insha Allah babu abin da yake cewa duk sanda aka yi karatu mu yi tawassuli da wannan karatu cewa musibun da muke fama da su a wannan ƙasa Allah ya yi mana. Eh, wannan abu ne ba ma sai lallai a nan ba, kai ma bauta da kake yi a ko ina ne kai tawassuli da shi kai ma a matsayinka na talibin ilimi akan waɗannan fitintunu, Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su. Na'am. Akwai mai tambaya?
Tambaya na biyu da Sha'abi ya yi, ya ce to shi maganan shi a nan, shin babu laifi ko yaushe in aka yi magana a kansu ya tsine musu?
To ba tsine musu za a yi ba, abin da yake akwai addu'a za a yi masu, saboda in ka tsine masu ka zama irinsu kenan. Sau da yawa ne nakan samu text, ina ga karatun nan na Laraba da aka sa ya dami mutanen sosai, ya dame su sosai, ana ta bugo waya ina za a samu wannan kaset din. To sai wani ya mun text, kafin ya mun text din shi dan Shi'a ne, wani da sassafe ya bugo waya ce malam na bugo ne maka addu'a Allah ya kara ma lafiya, ya kara kaza, ya kara kaza. Can sai ka text ya shigo sai ce Almisri ina jin kai dai fasiki ne ko kuma mal'uni. Yayi maganganu ce to mai jiya ma ta yi bare yau, bare kakanninka Muawiya la'anatullahi alai, Allah ya tsine mishi kaza kaza anta da sauransu. To duk waɗannan abubuwa ana jin su, amma insha Allah ba zai sa a daina ba. So kai ma gudunmawar da zaka ba da shine ka yada wannan abu cikin al'umma. Eh, dan in muka yi tsinuwa mun zama irin su. To ba tsinuwa za mu ba, muna fata mu Allah ya tabbatar da mu kan shari'a, su ma ya sa su gane su shiri masu shiriwa daga cikin su, waɗanda kuma ba za su shiri ba to bayi ne na Allah, duk yadda ya da su ba za mu ce da shi dan mai ba. Allah ya ba mu ganewa da dacewa. Na'am. Eh, capital letter ne. Abin da yake akwai ina ga za a yi photocopy, in aka yi sai kowa ya same shi, tunda abin na da yawa. Eh, za a yi photocopy in Allah yadda sai kowa ya samu. Na sunan yan Shi'a din ko? Ai da yake kasan sun fanci ana rafta abin nan din, ba mamaki sai blocking. Eh, amma a ci gaba da trying ba zai sa a daina ba. Na'am. Alaikum salam. Eh. Eh, cewa da Fatima da ƴaƴayenta hujjojin Allah ne akan ƙasa.
Ma'ana su ne kawai mutane, kuma su duk abin da suka yi Allah ne ya ce a yi. To abin da ya sa mu ba mu ɗauki waɗannan ayi magana mai tsawo al-ma'sumain ko da wasu abubuwa, saboda nan ne muke son mu gaya wa duniya abin da suke faɗa, kuma a lokacin lokaci ya kusa. To shi ba za mu tsaya mana tafinta mu ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba, sai muka ɗauki inda muke so da yake cewa wa ashhadu anna Ababakar wa Umar wa Usmana wa Hafsata wa Aisha fin nar, sai na yanke abin. Eh, wannan karatu ya buge sosai saboda koyayyen abu ne ya hankaɗo. So ma'ana hujjajullah, ma'ana hujjoji na Allah a doron ƙasa. Na'am, na'am. Sabahan, safiya. Subuhat, haske. Eh, subuhat, haske da dammatain. Na'am.
Malam, wai kamar wajen wannan da shi wannan na 12.
Na'am.
Na 12.
Na'am.
Yake ciki.
Na'am.
Duka sauran imaman ya fi su ne da ya zama to shi kaɗai ne.
Eh, to ai abin da yasa za a ce dole shine kawai saboda shine mahadin da ake jira ya fito. Eh, duk yanzu ba a maganan sauran sai dai shi mahadi. Shi yasa shi yake cikin Kurfi. Allah ya ba mu ganewa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.